Kashi 70 na maza ba za su iya tare mace ba da kwarjini. Yawancinsu sai sun yi amfani da abin duniya ko kuɗi, shi yake tunanin cewa za ta kula shi ko za ta karɓe sa. Wannan kuskure ne da kuma simpanci. Simpanci shine simping, shine ko ta halin yaya ka yi amfani da ko mene saboda ka samu soyayyan mace. Wannan shine ake nufi da simp, ka zama simp ko ta halin yaya saboda mace ta so ka, ko da kuɗi ko da wani abu dai kai kana so ta so ka. Wannan shine ake nufi da simping a Turanci. Bari in gaya maka wani abu. Haɗuwanku na farko da mace, yanda ka ɗauki kanka haka mace za ta ɗauke ka. Me mace take dubawa haɗuwan farko? Haɗuwan farko, bari in gaya maka wani abu. Kar ka zama kana cikin layin mutanen da ko ta halin yaya su kuɗi ne za su ringa amfani da kuɗi, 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 kuɗi. Kar ka zama cikin layin mutane da shi kuɗi ne kawai, bai da wani abun da zai iya yi ko zai iya offer wa mace sai dai kuɗi. Saboda yana tunanin cewa shi bai da kwarjini, bai da confidence da zai iya magana da mace har ya samu macen da zai aura, sai dai ya amfani da kuɗi. Ba wai na ce ba za ka yi ihsani wa mace ba, in fact ihsani yana ƙara danƙon soyayya. Amma farkon haɗuwanka da mace, idan ka yi amfani da kuɗi, you understand, kana tunanin cewa kai za ka siye soyayyanta da kuɗi. Mace ne ita za ta ɗauke ka yanda ka ɗauki kanka haka za ta ɗauke ka. Yanzu ka ba ta kuɗi. To a tunanin mace wannan kuɗin ka da kake bata nan shine zai yi maintaining soyayyanka. Shine zai yi maintaining soyayyanka ku jima kuna soyayya da ita. Yawan bata kuɗin da kake yi, yawan yadda za ka ji daɗin soyayyanka ko kuma yawan jimawan soyayyanka. Ran da ta gane cewa fa ba za ka iya bata wannan kuɗin ba, to soyayyanka ya fara gargada kenan. Ka ga ka gina soyayyanka akan me kenan? Akan kuɗi. Farkon haɗuwanka da yarinya lokaci dole ne za ka nuna mata cewa ni fa I am a husband material. Ni na yarda da kaina, ina da kwarjini kuma zan iya ɗaukan ɗawainiyanki. Me ake nufi ɗaukan ɗawainiya? Me mace take buƙata? Tana buƙatan protection. Za ka iya kare ta? You understand? Kana da confidence, kana da kwarjini, providing za ka iya mata wayansu abubuwa lokacin da take cikin buƙatu. Abin da mace take dubawa kenan. For the first time lokacin da ka zo ka tare mace, mace abin da take fara dubawa shine abu biyu mace take dubawa zuwa uku. Na farko shine tsaftanka. Kana da tsafta? You understand? In na ce tsafta ina nufin cewa kwalliya ma yana cikin tsafta. Kai sa turare ka ringa ƙamshi yana cikin tsafta. Ka sa takalma, mace tana fara duba takalma ne, shi ma yana cikin tsafta. You understand? Nan za ta gane cewa wannan gayen yana da tsafta. A tunanin mace idan kana da tsafta, ma'anan shine yana nufin cewa wannan yanda yake da tsafta, yanda yake ɗaukan ɗawainiyan kansa, yana ƙamshi, zai iya ɗaukan ɗawainiya na. Ba zai bar ni haka ba idan na zama matan shi, saboda yana da tsafta a tunanin mace kenan. Shi yasa za ka ga mata sun fi son mai kuɗi, mai mota, I mean mai mota. Za ka ga mai mota yanzu ya ɗauki mace, ba kuɗi yake bata ba, ya sa ta a gaban mota kawai, tuƙa ta a gaba, ya ɗaga mata ajinta ko bai bata kuɗi ba. Shi yasa za ka ga mace ta fi son mutumin da yake da tsafta, yana kwalliya, yana gaye, ko ba kuɗi yake bata ba. Ita farin cikin mace, alfaharinta shine wannan ya ɗaga mata aji. Ai yana kwalliya, ƙawayenta za su ce kai gayen nan ya haɗu saboda ya iya kwalliya. To ita wannan ajinta ya ɗagu. Shi yasa first abin da nake gaya wa maza shine ka ɗaga darajan kanka. Idan ka ɗaga darajan kanka, mata ne za su zo su same ka suna so su aure ka. Idan ka ɗaga darajan mace, ita kuma ta duba wani wanda ya ɗaga darajan shi. Zan yi bayani. Ɗaga darajanka shine kana neman kuɗi bayan ka yi karatu daidan gwargwado, kana da addini, kana da boko, kana da wayewa na duniya, kana kasuwancinka, kana samun kuɗi, kana siyan kayanka, kana gogewa, you understand? Kana sa kaya daidai, you understand? Kana kwalliya. To ita mace a tunanin mace shine ka ɗaga darajanka.
Za ta ringa ɗaukan ka namiji mai class, mai aji. You understand? Now kana nuna mata cewa za ka iya ɗaukan ɗawainiyan ka, za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta kenan. Za ta ringa kallon ka a matsayin wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyanta. Idan ya zamana cewa baka sa kaya mai kyau, baka kwalliya, baka komai, amma ka iya ka je ka siya mata iPhone na miliyan 1, ka siya mata zani, komai duk abin da take so kana siya mata, amma kai baka yi, ba za ta yi alfahari da kai ba, because kai baka tsafta kuma baka kwalliya. To ta yaya za ta yi alfaharin cewa kai ka zama mijinta? Sai ta fara tunanin wani wanda ya fi ka, wanda ya fi ka, ko bai fi ka kuɗi ba, wanda ya fi ka wani abu, kwalliyan, sai ta duba wani wanda yake da kwalliya. To haka mace take dubawa. Ok, abin da nake nufi da farkon haɗuwanka da mace, dole ne zaka zama kana da confidence. Confidence wurin magana da ita. Assalamu alaikum ‘yan mata, kai gaskiya kin haɗu, Allah ya baki hanci. Na gaya maka farkon haɗuwanka da mace za ka yi amfani da wani method da ake nufi direct and indirect approach. That is opinion approach stroke direct, indirect stroke opinion approach da kuma direct approach. Zan yi bayani lokacin da ka haɗu da mace, kamar yadda na gaya maka, dole sai ka iya ba da dariya, ka iya tsokana, ka iya habaici, sannan kuma kana da kwarjini, kana da confidence. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai ‘yan mata, Allah ya baki hanci. Wannan hanci an haife ki da shi ne ko kin gada ne a gun kakanki? You understand? Za ta yi dariya. Wow, ina neman ra'ayinki akan wani abu. Jiya ni da abokina muna musu, kuma na ga kina da wayo, wai mata sun fi son kuɗi akan soyayya. Amma na ga kina da wayo, wai shin da gaske mata sun fi son kuɗi akan soyayya? Za ta ce maka a'a, mata sun fi son soyayya akan kuɗi. Kai kina da wayo. Ba ni ba ma, abokanai na za su ji daɗi su saurari yadda kika iya magana. Wow, ina sauri. Ka ba ta waya, ka karɓi namba, ka fece, ka nuna confidence. Kamar yadda na gaya maka, after ka karɓi namban ta, kar ka zama desperate and needy. Desperate needy shine yana zuwa gida a lokacin zai kira ta. Idan ka kira ta kuma, ita kuma ta ringa kallon ka a matsayin wanda yake da gaggawa. Bai taɓa haɗuwa da mace wanda ta kai ta kyau ba, yana saurin ya yi magana da ita. In ta kira ka, in kai wasa ta ce waye ne, waye ne, waye ne, kira ni anjima, daga nan ba ta ƙara ɗaukan wayanka ba, saboda za ka fito as desperate, mai gaggawa. To amma as a man wanda yake da kwarjini, wanda yake da confidence, wanda yake da female psychology, zai bari kamar like 2 days sai ya kira ta. You understand? In ka yi magana da ita, mutumin da ka haɗu da shi ba a magana shi da yawa, a sake ka yi minti 10, 20, minti 3 zuwa 4 ka gama magana da ita. Sai wani lokaci a hankali a hankali. Kai you are not sounding desperate, gaggawa, kana da gaggawa, kana bin komai a hankali. Farkon haɗuwanka da yarinya ne, kamar yadda na gaya maka, number one mistake, kuskuren da maza suke shi ne amfani da kuɗi. Amfani da kuɗi farkon haɗuwanka, kar ka yi amfani da kuɗi. Za ka ruguza soyayyanka gaba. Amma a hankali ka gina soyayyanka, wata rana sai ka ringa surprising ɗinta da wayansu kyaututtuka irin su chocolate. You understand? Kana siya mata chocolate, ice cream. You understand? Ko kuma wani lokaci kai surprising ɗinta ka ce ta siya kayan kwalliya. Amma ba wai all the times kana bata kuɗi ba, because ba da kuɗi all the times yana lalata soyayyanka. Zai koma soyayyan kuɗi. Soyayyan kuɗi duk kamar ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa baya gane ana son shi na gaskiya ko kuma ana wasa da hankalin shi. Ran da bai da kuɗi za ga kowa ya zame mishi. Ran da yana da kuɗi za ga kowa yana nuna yana son shi. Ba shi ake so ba, kuɗinsa ake so. To kar ka zama ɗan siyasa. You understand? Sai ka zama na cewa now look at Kwankwaso. Kwankwaso ɗan siyasa ne. Amma Kwankwaso mutane suna son shi saboda me? Baya ba da kuɗi. Amma ya gina aƙida. Mutane suna son shi saboda me? Aƙidansa. Amma mutane kuma har yanzu suna son shi, kuma ba kuɗi yake ba su ba, saboda ya gina musu aƙida. Amma akwai wani shi bai da aƙida, in bai ba da kuɗi ba, ba za su so shi ba. Misali Barau Jibrin, kuɗi yake amfani da shi, da kuɗin shi mutane suke son shi. Ran da ya daina ba da kuɗi, mutane ba za su so shi ba. Amma shi Kwankwaso from the grassroots, tun da da ya gina wannan abun, shi yasa ga haka ake kallon shi, kuma haka ake bin shi, kuma haka ake tafiya. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin, da Allah kar ya wuce bai danna mana subscribing na YouTube channel ɗinmu ba. Insha Allah za mu ringa sake videos makamancin haka